Shine Bahaushe ke cewa goma ta marmari, sai kuma goma ta wuya, sai kuma goma ta ɗokin sallah. To mu duk muna marmarin su gaba ɗaya, dukkan su muna marmarin su. Eh, tunda ibada ne Allah ya ce mu yi, khalas. Fatan mu da mai yiwuwa ne ma a ce duk shekara Ramadan ne. Allah, saboda alkhairan da ke ciki. In kaga irin kaɓakin rahama da Allah ke saukarwa, to amma saboda rahama ta Ubangiji bai kallafa mana kullum mai azumin ba. Eh, to Allah ka samu dace. 10 ga Ramadan yau, ina tambayoyin mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Allah ya ƙara ikhlasi.
Amin.
Yake cewa malam, mecece shirka?
Mece ce?
Musulmi zai iya zama mushriki?
Ya salam. ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. Haka Allah ya ce. Suratul Nisa aya 48. Allah ya ce baya gafara ga wanda yake shirka, mana in ya mutu bai tuba ba. Amma yana yin gafara akan abin da bai kai shirka ba, shi ma nan ga wanda yake so. Ya ce duk wanda ya mutu yana shirka, kai, faqad iftara ithman azima, ya ƙirƙiri laifi gundume mai. Suratul Nisa kenan, aya 48. In ka je gaba kuma aya 116 sai ce faqad dalla dalalan ba'ida. Duk saƙon ɗaya ne. Wanda ya shirka ya ɓata ɓacewa ɓit daga hanya. In ka je kuma Alma'ida da muka ƙare ta, aya 72, Allah ta'ala yana cewa wanda ya shirka faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma huwa an-nar wa ma lil min ansar. Malan, shirka tana da hadari fa. Duk mutumin da ya mutu yana wani laifi kaba'ira, shi ba zai yiwu kai mai tsammanin dan wuta ba ne a aqidar Ahlus sunna. Akwai yiwuwar ku gyara masu yawan zirga-zirgar nan ta baya, ku daina, ku rufe ƙofar nan. Saboda to suna kuka da cewa daga ana yawan ganin suna gilmawa, sun ce is unprofessional, da kar wanda ya sake gilmawa da Allah a kiyaye wannan. Yawwa. To shirka tana da haɗari. A hadithi shirka ta fi tururuwa, dama tururuwa ai baka ce ko? Ɓuyar shirka cikin al'ummar musulmi ta fi tururuwa ɓuya a cikin duhun dare akan baƙin dutse. Takan zo maka ta hanyar niyya. Aiki ne na Allah, amma kuma sai ka yi kana son wasu su yaba maka. A shirka ce. Ko ka ce akwai wata doka da ta yi daidai da Ƙur'ani, ita ma shirka ce, ana kiran shirku shari'a. Ko kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kishiya, ka ce akwai wani malami naka yadda za mu Annabi da'a shi ma za a mai da'a, wannan shirka ce, shirka da'a. Ta zai faɗi sai ya kira sunan wani. Shi yasa Allah ta'ala yake faɗa a cikin suratu Yusuf, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Yawancin su ba sa imani da Allah sai sun shirka tukun. Waye sama su ce Allah ne, amma kuma sai su yanka su ba Lata da Uzza. To da haka wannan yar muqaddima ne kan tambayarka. Shin musulmi zai kasance mushriki? Tambayar kenan. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ta yana ya zama musulmi? Domin ya yarda da kalmar shahadar nan gaba ɗaya, amma kuma ya ɗauko wani ƙaho na rago ko na saniya, an cusa layu da dagumi da baro uwa uba da Ummi Musa da wace ce, ya ce su za su ba shi kariya. A to ina Allahn kuma? Ina Allahn da ka ce kai imani da shi? Ko ya rataye hoton wai wani shehi, wai shehin nan ko ɓarawo ya zo sata, in ya ga fuskar shehi sai ya gudu. To ai gara a sace motar da kai wannan. Kun san dalili? Saboda wal fitnatu akbaru min al qatl. Fitina, shirka kenan, tafi hadari sama da kisan kai.
Saboda babban zunubi na gaya muku, mutum na iya mutuwa Allah, amma mutum ya mutu yana shirka, ya tashi daga aiki. Allah ka tsare mu. Shi yasa kada ma ka ce Allah ya so, annabi ya so. Annabi ya hana wani ce kai ni za ka mai da kishiya ga Allah, ka ce Allah ya so kawai. Hatta cikin lafazin sai ka kiyaye. Shi yasa abin da Bahaushe ke cewa Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu, wannan jahilci ne baki kirin kuwa. Ya za ka ce Allah ya kawo mu? Eh, wannan gaskiya ne, kuma ka ce shekara, wace ce shekara? Me take da za ta kawo ka? Ku kiyaye lafuzzan ku ya jama'a. Hatsari ne ka ce, na ba da misali ne kawai, Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu. Ita shekara wace ce ita? Ita take kawo kanta da kanta? A kul ka ce Allah ya kawo mu, ka yi shuru, sannan ya kawo mu wata shekarar. Ina nufin akwai lafuzan da kakanninmu an yi a baya innocently, ba da sani ba, amma hatsari ne. To sai ka kwarara tocila na sunna na haske, ka gane banda kaza, banda lafazi kaza. Sauraka na'am, a iya samun musulmi yana shirka, ko da sani ko ba da sani ba. Bari ga muku a ƙarshen wannan magana, al-Imam Ash-Shatibi, Ibrahim Ash-Shatibi, daga cikin manya-manyan malaman Andalus ne. Yana da littafi Al-I'tisam. Ash-Shatibi malami ne na ulumul maqasid. Duk wanda zai rubutu akan ilmul maqasid, to daga cikin waɗanda dole ya koma zuwa ga rubuce-rubucensa akwai littattafai na al-Imam Ash-Shatibi, al-Maqasid. To wataran ya fito a Andalus, a ƙauyen shi, in ya zo wucewa sai ya ga wata mace a jikin wata bishiya tana ta ibada kullum. Sai ce, "Baiwar Allah, me kike a gindin?" Ta ce, Kai baƙo ne a garin nan, baka san darajar wannan bishiya ba?" Ya ce, "Ban sani ba." Ya ce, "A'a, kaga can gidan, eh, akwai wata makwabciyata ba ta taɓa haihuwa ba. Da ta dingi sallah a gindin bishiyan nan sai Allah ya ba ta haihuwa." To kaga mushkila ko? Shi yasa nima na nace ma bishiyar. Sai ce, "A'udhu billah, a tushrikina billah?" Ta ce, "A'udhu billah." Kenan ita ba ta zama tana cikin hadari ba. Yace, "To ai shirka kike yi ai, saboda kin ɗauki tasiri kin ba mai bishiya. Wa ya gaya miki sai kin zo gindin bishiya Allah zai amsa miki?" Ta ce, "Allah ya mai albarka, wallahi ban sani ba." To kaga musulma ce amma ta yi shirka ba da ilimi ba. To maganin irin waɗannan musibu na ce ma bin majalisai na malaman sunna. Tun wanda yake zai karantar da kai qala Allahu qala Rasul, riƙe shi. Amma wanda zai buɗe ma ƙofar ina da wani magani zan baka, da na baka wannan gadali, ga ainihin wani sihiri, ga wani fahami, ga kaza kaza. Akwai abin da zama a baka ka kuɗi ya shigo aljinka kawai. To ka zama ɓarawo dan ba naka ba ne. Ai kai ne bagan in muka baka fahimin rauƙa ya ilu da kafa kafa ya ilu da damdama ya ilu, kai ka taɓa jin wannan sun? Sai a haɗa ka da Allah ka faɗa cikin shirka, da ka mutu wannan mutum ba shi ba kai. Allah ka tsare. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Malam, muna gaisuwa ta addinin musulunci gare ka.
Barakallah, jazakumullah khaira.
Ta ce malam, bayan na haihu sai muka yi da mijina mai planning. To da muka yi na shekara 3. To yanzu ni ina so na ci gaba da haihuwa. Shi kuma ya ce a'a, yana gudun nauyin da za a ɗora masa, kuma yana da wadata gwargwadon hali. Malam, zan iya zuwa na je na cire abin da aka sa ba tare da ya sani ba don na haihu?
To da farko dai kafin ku kai ga yanke shawarar ba za ku haihu ba, kun tuntuɓi shari'a? Al-Imam Abdurrahman al-Akhdari yana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah. Da ya ce wala yahillu kenan ya harumu kenan. Ko ba ka ba? Mafhumul mukhalafa.
Tunda ya ce baya halatta, kenan ya haramta mutum ya aikata kowane aiki hatta, yani alhurma tastamirru ila an ta'alama hukum Allah. Haramun ne ya aikata kowane aiki sai mutum ya san hukuncin Allah. To da kuka tashi, ya ke baiwar Allah, da ke da mijinki kun tuntuɓi shari'a, menene hukuncin mu fara sama tukun implanting tukun? Ɗaya daga cikin hanyoyin hana haihuwa ne. Idan kun yi ne saboda kina yawan haihuwa akai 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 akai, Allah ya yi mace mai yabanya, har haka ɗin yana takura mata, ba ta iya ma ibada, ga rauni, sai kuka ce to ku dakatar da haihuwar na wani lokaci saboda jiki ya samu sauƙi da sauransu. Wannan akwai mahanga a shari'a ai wannan. Amma a kawai an yi ne saboda manufar yawan haihuwa na kawo ƙarancin abinci, yawan haihuwa na sa ƙasa ta takura. To wannan ra'ayi ne na wani kafiri, Mr. Robert Malthus. Fitaccen masanin ilimin economics ne kuma malamin coci ne. Shi ya fito da ainihin theory, abin da ake kira ainihin geometric da kuma ainihin arithmetic progression, cewa ƙasa tana samar da abinci ne a ma'auni kamar ka ce huɗu a tara da huɗu nawa? Takwas. Amma kuma ana hayayyafa a matakin huɗu sau huɗu, da huɗu sau huɗu da huɗu tara da huɗu, yan uwa, wanne fi yawa? Ƙwarai, domin huɗu sau huɗu 16 ne ai. Haka ne kuwa? Huɗu kuma ga huɗu, to kaga rabin wannan. To shine geometric kenan. Wai duniya na samar da mutane in geometric progression. People's number has to be reduced drastically. To kai mutum ɗin, in ba kirinki da kwankwani da kankan ba da bulkara da bureɗe ba irin na mutum, ko fiffiken sauro baka halitta ba, amma kana taka mata Allah iya. In kana maganan faɗin ƙasa ne, yanzu ka je Nijar, sai ka ɗauki Najeriya ka sa ta a Nijar kusan biyu sun cike ne. Mu mutanen Kano mun cike jejin Falgore? Yaushe za ku cike? Daga nan in za ka tafi Jigawa, ka je misali Birniwa, ga kana har irin su Kirika sama, har ka shiga Nguru. Dazuzzukan Allah nawa ne ba mu cike ba tukun? Kenan abin da nake cewa, tunanin ƙayyade iyali da waye da sauransu, in dai ba manufa ce da shari'a ta ce eh ta yadda ba, in dan yaɗa aƙida ne ta wai a rage wa mutane, to wannan kuna tallata ajandar Yahudawa ne makiya Allah. Ku san da wannan da kyau. Ba lakca zan mu ba, san ɗauko muku tarihin ƙayyade iyali da yadda abin da kuma tasirin da a ƙasashe da yawa. Amma dangane da mace wadda da ta yi, kuma lokaci in suka yi sai ga ya rikita musu, ya rikita musu jinin, jinin sai rikice. Ku tambaye su, sai rikice, sai kasu zuwa yadda ya kamata. To amma matsalar ita, mijin ne ya ce bai fa yadda ki sake haihuwa ba, ita kuma tana son haihuwa ne. Ya jama'a, haihuwa ni'ima ce ko bala'i ce? Domin Allah ta'ala yana cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman sha inathan wa yahabu liman sha. Kaga da ya ce yahabu, wato Allah yana yin baiwa, shine alwahab. Ashe haihuwa baiwa ce. Wani annabin cewa fa habli min ladunka waliya, annabi kamin baiwa. To ashe haihuwa baiwa ce. To tunda baiwa ce kuwa, to ya zaka mai da wannan baiwan kamar bala'i? Misali, na yadda abin da ka haifa ka tsaya ka yi kiwonsu, ka kula da su. Ba mu amince da a dinga haifan yara ana bari suna gararan ba, suna bara akan titi. Wannan zaluntar 'ya'ya ne, cin amanar 'ya'ya ne. Ka yaro ɗan shekara 7 yana bara. Da daɗewa a nan titin nawa Maiduguri, wata rana fita ina jogging, zai kai shekaru kusan 7 yau. Da safiya sai ga yaro kafa ba takalmi, wujiga wujiga, bai wuce shekara 7 ba, yana kuka. Wata mace ta ce, don Allah ku taimaka ku binciki yaron can. Ina za ka? Sai ya ambaci wani gari a ƙasar Zaria, ina jin Ancau.
Mutane ancau ancau a kafa, yaro ɗan ƙarami. Ashe ɗalibi na ɗaya daga cikin tsangayoyin mu nan kusa. Sai muka je gurin, muka tadda malami. Ai ba shi da kirki. Na ce, ah, ba shi da kirki ma. Yanzu kai kirkin ne ka bar shi akan titi na yau? Ai ba alaran ma ya za ku yi haka? Yanzu a wannan zamanin in ya gamu da mugun mutum ya sace shi fa. To amma laifin na iyayen ne, ya za ku haifi 'ya'ya ku turo ma duniya su yi muku tarbiyya? Wannan musiba ce da ta kamata duk al'ummar musulmi mu sa ido mu magance wannan musiba ɗin. Kenan ba lacca ba ce, amma amsa tambayar ne. Ke ki ƙi jin maganar mijinki, ki haihu, wannan shine daidai. Amma ba zan so a ce ku dinga hayagaga tsakaninku ba. Yi ƙoƙari ki gamsar da shi falala da daraja da muhimmanci da ainihin alkhairin haihuwa. Shi ba haifan shi aka yi ba? Maganar nauyi shi ke ɗaukar nauyin? Kuma kin ce yana da hali. Shi yasa sai ka yi mamaki ana cewa talakawa kuna yawan auren mata da yawa. To ku da kuke da kuɗin ku aure su da yawa ma. Na ji talaka ba shi da hali. Sai ga mutum miliyoniya ya ɗauko wani irin mentality na turawa. Waɗannan yara 'yan mata ga sunan da yawa, masha Allah. Wasu makarantar nan na boko suna yi ne saboda miji bai zo ba to. Wallahi da yawa daga cikinsu. Kawai ana kashe yawa ne, miji bai zo ba to. Na aka sa rabe da boko. Ana jami'a, ana College of Education, duk kame-kame ne. Inda za a ce ga miji haɗaɗɗe, ko da ma bai haɗun ba. In ya fito, wallahi za ga an yi misali. Saboda haka don Allah a kiyaye, ku kuma matasa ku tashi ku yi aure don Allah. Allah ya hore muku, Allah ya kawo hali, duk kunci Allah ya ajiye. Sannan ku 'yan mata ku daina ruwan ido. Ai ba haɗaɗɗe ba ne, wai har sun kasa maza gida uku. Akwai well established. Akwai kuma wasu ke cewa, akwai kuma hand, akwai kuma akwai ready made. Shi wannan ai manage da shi, shi kenan ga mota ƙwaya ɗaya ready made kenan. Amma well established ya kama ƙasa wannan. Sai kuma hand to mouth. Wannan kan ba a son shi sai in ta ƙure. To kaga duk mun ɗauko mu kanmu musiba da fitina ne misali. Wanda kike ganin ba mai kuɗin nan ba, wa ya gaya miki gobe Allah ba zai kuɗantar da shi ba? Lamarin a hannuwa yake. Ku ma samari ku daina yaudara. Ku je neman aure, ku yi aron mota, ku yi aron waya, ku yi aron takalmi ɗan Italiya, kuma ƙarya ne fa. Allah baya son ƙarya. Wani ke ban labari wani yaro ya je neman aure, sai da yake yana yaudara sai ce da abokin shi, ka bari in ta zo gun taɗi, ka laɓe a jikin bishiya, in ta zo to sai ka kira ni. Kuna ji ko? Kuma zan sa hands free, sai mu ringa tattauna, ka yi bayanin da za ka yi. Ta zo ta zauna, sai a kira sai buɗe, sai shi dama nan sanar da kai jiragen ka na ruwan nan ne sun iso cargo a Lagos. La ilaha illallah. Ka ji ƙarya, ka ji zuƙi ta malle. Ita kuma saboda kwaɗayin abin tana yage haƙura ta auri miliyoniya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. To in aka yi wannan ba inda abin zai tafi. A taƙaice mu sake komawa mijinki, ki zauna da shi ku tattauna, ki nuna masa muhimmancin abin nan, bai mata ku yi faɗa ba. Amma magana baya son haihuwa, baya son nauyi, wannan ba magana ba ne irin ta imani. Ba a haka da Allah. Allah ya kyauta. Amma kar ku yi faɗa, kar ku yi rigima tsakaninku. Na'am. Khalas, to lokaci ya riga ya ja, tafaddal, iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Masha Allah, kafin mu ɗora da waɗannan ayoyi guda biyu, zan ɗan mai da mu baya kaɗan in ɗan yi tsokaci da ƙarin haske kan aya ta biyu. Abu ne muhimmi in kana bincike da research akan bayanan malamai kan tafsiri, to duk lokacin da ka ji ƙarin haske daga ma'abota ilma gabata, sai ka ɗauko ka kawo duniyar karatu, saboda ilimi amana ne. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mai yarda, da ya zo fassara huwa allazi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamman. Ajali guda nawa? Yawa, ai na yi bayanin jiya, amma zan ɗauko tafsirin sa da yake cewa ajalan na farko ɗin nan mutuwa, ajali na biyu lahira. Shine ƙarin hasken kawai. Aya ta gaba, barakallahu fikum, Allah ta'ala ya ce wa ma ta'atihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha muridin. Babu wata aya daga cikin ayoyin Ubangiji da ke zuwa gun kafirai ɗin nan illa kanu anha muridin, sai face sun kasance suna kau da kai gabarin ayoyin Ubangiji. Faqad kazzabu bil haqqi, lalle sun ƙaryata gaskiya, lamma ja'ahum, lokacin da gaskiyar ta je ko ta zo musu. Fasawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, labarin abin da suka kasance suna izgilanci da shi, labarin haka zai zo gare su, sakamakon haka, aƙibar haka za ta zo gare su. Biyu dama ka karanta ko? Aya ta gaba.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم. Allah ta'ala ce alam yarau, shin mutane ba su gani ba ne? Alam yarau, ba su gani ba ne, ko kafirai ba su gani ba ne? Kam ahlakna, kam sau nawa ne ahlakna muka halakar, min qablihim gabaninsu, min qarnin, tawaga tawaga tawaga. Allah ce ba ku ɗaukan izina ne? In za ku yi takama da kafirci, kafirai nawa muka halaka su, ba kwa gani ne? Ai gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Makkannahum, su waɗannan kafiran mun ba su kama ƙasa, mun ba su tabbas a ban ƙasa, malam numakkin lakum, irin tabbas da ba mu ba ku ba. Samudawa za ga ba samude guda ɗaya sabtace kamar falwaya a ga makkan nawa. Za ga sun tona, wato suna far me ake cewa allazina jabu sakhara, duwatsu suke farfasa, ba sa bukatan wani granite ko nakiya, da kwanji suke fasa dutse. Ko a yau fa ba za ka iya ba. Ɗayansu zai je farauta ya samo giwa, ya ce ɗan abin da muka samu iyali ku yi haƙuri. Giwa. To shi na zake cewa mun makkannahum, mun ba su dahir, mun ba su ƙarfi a ban ƙasa, malam numakkin lakum, irin tabbas ɗin da baban ba ku ba. In ƙwarin jiki ne sun fi mu, idan rashin cututtuka ne a jika kace sun fi mu. Amma yanzu fa shekaru masu yawa suke, kaga mutum ɗan shekara 80 amma bai tsallake ɗaura bante ba tukun. 80. Yau wake kai 80 ɗin? Wake kai 100? Wake kai 120? A Kano ku gaya min ɗan shekara 200 a yau. Mai yiwa akwai shi? Mai yiwa akwai? Amma ban san inda yake ba. 200. Misali, to kana magana 300, Jama'a baya na gaya muku shekara ainihin kusan 80 ba kowa ba ne. 100 tukun misali ake. To kenan an ba su tamkini irin tamkinin da ba a ba ku ba. Wa arsalna sama alaihim midrara, mun saukar da samaniya a kansu mai tuɗaɗa. Tuɗaɗa ma'ana mai zidda ruwa, zab zab zab, shine tuɗaɗowar ruwa kenan, midrara. Bahaushe kan ce an yi ruwa kamar da bakin, shine midraran kenan. Waye ba da ruwan? Wani lokaci kuma ruwan sai kaga ayi Allahu akbar, wani irin ruwa sai kaga ya zo shu sai ɗauke. Duk yana faruwa. Ko ka iske ana ruwa a kundila ba a yi a gyaɗi-gyaɗi. Allah shi ke da kayan shi ke da ikon shi. Waje alnan anhara tajri min tahtihim, mun sanya musu al'ana ƙoramu na gudana ƙarƙashin su. Fa ahlaknahum bi dhunubihim, Allah ya ce amma mun halaka saboda zunubansu. Ashe yawaita zunubi kan zama dalilin halaka. La ilaha illallah. To in ka kalli zamaninmu a yau kuwa tab, to sai ka ce ai an yi zunuban da ma a iya halakar da mutane a yau. To amma albarkar kaza ne kadangare ke shan ruwan kasko. Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi ba mu aiko ka ba face rahama ga al'umma. Suratul Anbiya aya 107. Alaihi salatu wassalam. Shine bil mu'min raufur rahim. Amma ba haka ba, abinda aka yi a baya kusan me ba a yi a yau ba, me ma ba a yi a yau din. To sai dai inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji na madakata, na wajen dako. Muka halakar da su da zunubansu, wa ansha'ana min ba'dihim qarnan akharin, muka farar, muka halicci qarnan, wasu karnoni bayan su na daban. Walau nazzalna alayka kitaba.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوا بأيديهم لقال الذين كفروا.
Kace falama me? Falama? Ban ji kamar ka faɗi ha'un ba ko?
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim, zuwa ƙarshen aya ta 7 kenan. Allah ya ce da mun sassaukar maka da littafi fi qirtasin, a cikin takarda, shine qirtas. Sai malamai suka ce abun nufi da za a saukar a ce kalle wahayin da aka yi maka, littafin na cikin shafin takardu amma tsakanin sama da ƙasa a cikin gate, suna kallo kuma su shafa da hannunsu. Laƙalar ladina kafaru, da waɗanda suka kafirce sun ce yau in haza illa sirrin, wannan ai sihiri ne, wannan kauda ido ne, wannan babunga ne. Wata kalma kenan ta sihiri, babunga. Yau ai da wannan sihiri ne, da mun yi haka. Sai zamanto saukar da ƙur'anin ga yanayin da Allah ta'ala yi, a ƙirjinka aka saukar maka, daga baya aka kattabe don Allah ya alƙawarin tsara abin shi. Arafton? Aya ta gaba.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Wa qalu laula unzila alaihi malakun, suka ce to me yasa ba a saukar Muhammad wani mala'ika ba? Ka ji fa, wato izgilanci kenan. Wato suna tambaya ne a matsayin suna ƙalubale, yau me yasa ba a saukar mai da mala'ika ba? Allah ce walau anzalna malakan, yau da mun saukar da mala'ika ba mutum ba irin ku, laqudi al'amru, da kun ga take yanke, saboda mala'ika na yi kuna kaucewa za mu murƙushe ku ne kawai. Shine laqudan.
Da tuntuna an gama zartar da komai da komai. Thumma la yunzarun, sannan ba za a ma jinkirta musu ba kawai. Ashe aiko annabi mutum irin ku wajen halitta, amma wanda ya fi ku komai na daraja, rahama ce da za ku saki jiki da shi ku tattauna. Mala'ika ina kuka ga ikon ganinsa yana sura irin ta mala'ika da an muku take yanke, amma shi mutum ne. Qul innama ana basharun mithlukum, amma me yuha ilai. Araftum? Aya ta gaba.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Walau ja'alnahu malakan, inda za mu sanya manzonmu mala'ika ne, malakan mala'ika, kai malamin fata, amma malikan da kasara sarki kuma kenan. Maliku sarki idan kai malamin kasara, amma ka ce malaku da fata ya zama mala'ika kenan. Da mun sanya manzo aikakke mala'ika ne, laja'alnahu rajulan, sai mu mai da shi namiji. Eh, kuma wala labasna alaihim ma yalbisun, da sai mu rikirkita musu abin da suke cusa kansu ciki na rikirkitarwa. Ce ya za a yi kuma mu mutane kuma annabin mala'ika, ai ko kuka nema ai da sai ku ci gaba da sabto mutum ɗin kenan an aiko, amma kun ce ina ma mala'ika ne, ɗan adam kenan. Wala qad istuhzi'a ko?
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablik. Allah ta'ala ya ce lalle an yi izgilanci da manzanni kafin zuwanka ya Rasulullah. Mana kai haƙuri, ba faro ba ne in kafirai su maka haka, an yi wanda suka wuce an musu haka. Lalle an yi izgilanci game da manzanni min qablika da suka zo gabaninka. Fa haqa bil ladhina sakhiru minhum ma kanu sai ya rincaɓo, sai ya rikito akan waɗanda sakhiru min suka musu izgilancin. Sakamakon izgilancin sai zamanto bala'i ne ya rikito a kansu, ya tabbata a kansu. Ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka kasance suna izgilancin nan sai zama bala'i a kansu. Qul siru.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Qul ce ne siru fil ardi, yau ku yi tafiya a ban ƙasa mana, ku yi tafiya a ban ƙasa, thumma anzuru, sannan ku duba ku ga kaifa yaya kana aqibatul mukaththibin, yaya ƙarshen masu ƙaryatawa ya kasance. Ku je mana. Kamar mutum ya ce da shi, au kake wani rigima, je ka ga wani me sakamakon abin da yi. Saboda inda za su tashi daga Makka su kama hanyar Sham, za su ga gidajen Adawa da Samudawa, wa qurunan bayna zalika kathira, fa kullan darabna al-atal wa kullan tabarna tatbira. To shine mana ku yi tafiya a ban ƙasa mana ku gani. Ai gani suka ce ya kori ji. Na'am.
قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله.
Na'am.
كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Ƙul, gaya musu, liman nawaye, waye ke da ma fi samata abin da ke cikin samai nawaye. In ka ɗauki kalma kalma gwari-gwari, ƙul ka ce liman nawaye ma duk abin da fisa ke cikin sama da kuma ainihin ƙasa nawaye. Amsar ƙul ka ce lillah, don na Allah ne. Ita ce amsar. Wake da taurari, wake da duwatsu, wake da ƙasa, kullum ka ce na Allah ne. To tun da yake haka ne kuwa, To kataba ala nafsihi rahma, Allah ya wajabta ma kanshi shi mai rahama ne. In ba haka ba, da Allah zai kama bayi da abin da suke aka da bar dabba a ban ƙasa ba. Yau wayewan gari zuwa yau, ayyukan sabo nawa muka yi? Astaghfirullah. Kuma ayyukan da'a nawa muka yi? Alhamdulillah. Kai ne zaka je wata ƙasa, wani gari kawai suna kiran garin Sin City. Sunan, wallahi sunan gari ne kawai, Sin City, birnin sabo ne kawai. Ka zo kar ka damu, Sin City suna da shi a suna America. Kuma Allah ya ƙyale su. Mutum ya hau jirgin sama ya lulluƙa ya keta sau kuma ya kurɓi giya a sama ɗin. Allah shi ke da samaniyar, shi ke da hazon, shi ke da fasahar ma tuƙa jirgin. Allah ce inna rabbaka labil mirsad. Jirgin ruwa a loda mai kaya daga Rotterdam ko Haifa ko koma ina ne, kaga jirgin ruwan da girman shi ya kai girma, amma ciki akwai club, akwai casino, akwai gidan karuwai. Kuma Allah shi ke da tekun, shi ke da iskar da take tura jirgin. Duk da haka kuma su sauka lafiya. In sun ce mun tuba, Allah ce na yafe. La ilaha illallah. To shine kataba al. To in har Allah zai wa mai sabo haka, kai mumini kana da kabakin rama gun Ubangiji. Allah ka gode ma Allah. Imamu Qatada yake cewa lokacin da Allah ya gaya ma Annabi Musa da Annabi Harun, Allah ya ƙara musu aminci, da ya ce faƙola lahu ƙaunar layyinan la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha. Ya kai Musa da Harun alaikum assalam, ku gaya ma Fir'auna ƙaunar layyinan, magana mai taushi, la'allahu, mai yiwuwa shi Fir'auna, ita zakaru, zai wa'aztu ko ya tsoraci Allah. Sai Qatada ya ce a'a Ubangiji jalla fi'ula, in wannan ita ce tausayinka, tausasawanka game da Fir'auna da ya ce ana rabbukumul a'la, amma tare da haka ce a gaya magana mai taushi. Gashi fa yana janja da kai a mulkinka, amma duk da haka ka ce faƙola lahu ƙaunar layyinan, to yi mamakin tausayinka ga bawan da ya ce subhana rabbiyal a'la. Shi ya ce ana rabbukumul a'la, amma ka ce a tausasa mai. To bawa kuma da ya ce subhana rabbiyal a'la fa, Ubangiji kai ne Ubangiji na, yi mamakin tausasawarka. Da haka bishara ga mumini wanda ya riƙe Allah sau da kafa, ya riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana bin sa. Allah ka samu kasance haka. Wannan ita ce maganar al-Imam Qatada. Na'am, da haka Allah ya wajabta ma kanshi rahama, la yajma'annakum ila yawmil qiyama. Lalle tabbas dahir fada kika ji, Allah zai taro ku zuwa ranar tsayuwa. Summiyat al-qiyamatu qiyamatan liqiyamin nas yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ran da mutane ke tsayawa nan gaba ga wato ubangijin halitta. Rana ce wadda la raiba fi, babu shakka, babu kuskundo, babu kokonto dangane da wannan rana ɗin. Alladhina khasiru anfusahum, waɗanda suka yi hasarar rawukansu, suka taɓar da kansu, fahum la yu'minun, su ba sa yin imani. An gane ko? Mutum yayi hasarar rai shine ran kiyama ya tashi zero, ba shi da komai, shine khasiru anfusahum kenan, tunda ba za a dawo duniya ba. Allah ka kiyashe mu da haka. Walahu ma sakan.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Aya mai lamba 13 kenan daidai a cikin wannan sura mai lamba 6, Al-An'am. Walahu, ya tabbata gare shi, nashi ne shi Allah ko ma duk abinda sakana ya natsu filal cikin dare. Dare in yayi ana jin hada-hada kamar rana? Me ake ji? Shuru tsit. To wannan tsit din to na Allah ne. La ilaha illallah. Allahn da ya jefo mana hada-hada kai kawo a kasuwa, rana faɗuwa sai ga kowa ya ba wanda za ka sa bulala ka kore shi ka ce ku je gida, da kansu za su tafi.
Sai ka je shaguna gas duk a kulle, an koma tsit. To Allah ce wannan tsit da shurun nawa ne. Ba wanda za ce kai yi shuru, dole kanwan naki ga kowa ya shuru, a je a kwanta, a shiga a lulluɓa. To walahu ma sakana fil layl, abinda ya natsu, ya yi tsit, ya daddara, ya shiga taitayin cikin dare, lahu, to mallaka mai duka ne. Wannan har ma da ranin. Wa huwa sami'ul alim, Allah shine mai ji, al'alim, masani. Jin Allah ba irin jinka irin jina ba, ilimin shi ba irin namu ba ne. Shi nashi jin babu iyaka, haka ilimin shi babu iyaka. Qul a ghayra Allah.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Qul a ghayra Allah, haka ne? Attakhidhu waliya, gaya musu, shin wani Allah kuke so na riƙa a matsayin mai jibintar lamarina? A ghayra Allah? Qul, gaya musu, a ghayra Allah, wani Allah ne, attakhidhu, zan riƙa, waliyan, ya jibince ni in bar Allah? Ta ida na yi shirme kuma kenan ai. Fatir samawati wal, wanda Allah shine fatir. In ka ce fatir, mai kagar abu, mai kirkira, mai halitta. Ɗaya daga cikin ko Sayyidina Ali ne ko ɗan Abbas ya ce wallahi ne ina karanta alhamdulillah fatir, na ce ban san ma'anar fatir ba, gashi larabci ne. Sai da wasu larabawa guda biyu suka zo suna rigima akan rijiya, ɗaya ce ana fatartuha, ce to ai ana hafartuha kenan, ni na tona ramin, ni na kirkire ta, ni na kago ta. Ce to daga nan na fahimci ashe fatartu fatiru ai khalaqa kenan. Shi yasa a harshen larabawa akwai fassarar Qur'ani, nace ana fatartuha. An gane ko? To ya'ani Allah zan riƙa wanda shine mai ƙagar halittar sammai da ƙasa, wa huwa yut'im, wanda Allah shi ke ciyarwa, wala yut'am, ba a ciyar da shi. Ko? Allah ke ciyarwa? Kwarai, sai kai musu. To amma idan muka ci abinci mukan ce alhamdulillah ladhi at'amana wa saqana, mun gode Allah da ya ciyar da mu. To amma babanka ne ba da abinci, wai ba da abincin? Uwa ce ta yanka loma ta sa a bakin yaro. To amma wa kake godewa? Me yasa ba gode ma iyaye ba? So ai tsani ne kawai. Wai ba da abincin? Yanzu da larabci ya halatta a ce khalaqan najjar kursiyya, kafinta ya halicci kujera. Ana faɗa mana, ana faɗa da Arabiya kuma babu laifi. Khalaqan najjar kursiyya, the carpenter created the chair, ya halitta, ko ba laifi ba ne. Creation a wata mana ne daban. Sai mu ce kai kafinta abin da kai kawai ba halitta kai ba, ka canza abu daga yanayi zuwa wani yanayi ne. In kai halittan, wa ya saukar da ruwan da bishiyar ta tsotsa? Iskar da bishiya ke shaƙa ta hanyar chlorophyll da photosynthesis, in ji malaman botany, shin wa ya koro iskar? Takin da ake ba bishiyar, kai kafinta kai? Da bishiyar ta girma ta bunƙasa aka sare ta tukunfa ka canza daga bishiya ta zama ainihin kujera. Amma ka zo ana wani kirinki he created. Ashe kai kayi tahwilu shay ila shay kenan. Araftum? Saboda Allah ta'ala shine mai kirkiran halittar sammai da ƙasai, shi ke ciyarwa, ba a ciyar da shi. Ƙul, gaya musu, inni umirtu an akuna awwala man aslam, Ni fa an umarce ni.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Ci gaba.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Ƙul, gaya musu, inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ni kan ina jin tsoro in na saɓi Ubangiji na, ina jin tsoron azabar rana mai girma. Qiyama kenan. Na'udhu billahi min zalik. Man yusraf anhu yawma idhin faqad rahima. Duk wanda aka bankadar aka kauda masa azabar wannan ranar, kai, faqad lalle Allah ya rahamshe shi. Azabar wannan rana Allah ce ba kai ciki, to lalle wannan rahamamme ne, an rahamshe shi. Allahumma ij'alna minal marhumin. Wa dhalika al-fawzul mubin, wannan kuma shine rabo wanda yake na fili, clear victory kenan. Duk wani victory, duk wata nasara ta koma bayan ci wancanan ka nasara din. Allah ka ba mu al-fawzul mubin. Wa in yamsaska Allah.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Wa huwa al-qahir.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya jefo maka wata cuta. Asalin yamsaska ya shafa maka. Tama abin da ake nufi, idan Allah ya saukar da wata cuta kowace iri ne, talauci a jiki, takurar zuci, ya dur, to ka sani fala kashifa lahu, ba wanda isa yaye maka wannan cutar, illa hu, sai shi. Wane ne shi din? Allah. Mumini yana da wannan, to ai ba shi da damuwa, wata damuwa kula abadan. Allah ya ce in Allah ya jefo maka wata cuta ko cutarwa, kwantar da hankali, ba mai yayewa sai shi. Kuma wa in yamsaska bi khairin, idan kuma Allah ya buɗe maka ƙofar alkhairi, to fa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah shine mai iko kan kowane abu. Allah ka sauka da alkhairin ka gare mu, ka kawar da sharri da musiba ga barinmu. Wa huwa alqahir, Allah shine alqahiru. Ma'anan qahir mai rinjaye, daga qahara ya qaharu qaharan. Kuma akan ce alqahar mai yawan rinjaye. Sigar qahar ta fi ta qahir ƙarfi. Ta duk Allah shine. Allah shine mai rinjaye fauka a birbishin bayan shi. Menene birbishi? Sama, ƙarƙashi ƙasa. So birbishi kishiyar ƙarƙashi kenan. Allah shi ke da power, shi ke da rinjaye sama da bayan shi. In ka so ka ce birbishin bayan shi. Wa huwa al-hakimul khabir. Allah shine al-hakimu gwani, al-khabir mai ba da labari kan duk abin da ba kuma sani ba. Aya ta gaba inda ragon lokaci.
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
قل أي شيء أكبر شهادة. قل يا موسى يا رسول الله أي شيء وانا أبوني أكبر ما في جرمة شهادة وجم بين شيدا تبتد توحيد أبنجي. منين؟
Qul law shahidun bayni wa bainakum. Gaya musu Allah shine shaida tsakana da ku. In kun yi inkarin tauhidi, to Allah shaida ne cewa Allah shine mai cancantar abauta mai. Gumakanku ba su da wannan cancanta ɗin. To Allah shine shaida baini wa bainakum. Wa uhiya ilayya, an yi wahayi zuwa gare, shine uhiya. An yi wahayi zuwa gare ni hadhal Qur'an, na wannan littafi abin karatu. Qur'an na nufin karatu kawai. Dan ya ce fa idza qara'na fattabi qur'ana, ay qira'atahu kenan. Yasin wal Qur'an, Qaf wal Qur'an, Sad wal Qur'an. Qur'an, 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 Qur'an. An gane ko? Dan haka littafi ne wanda hatta aljannu da suka ji ana karanta suka ce ku yi shiru. Aljannu da suka zo suka ji ana karatun Ƙur'ani, me suka ce? Ku bani ayar. Madalla. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. Al-Ahqaf aya ta 29. Aljannu da suka ji ana karatun Ƙur'ani suna suka ce kai ansitu, ansitu. Shine kuma inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd. To me yasa sai kaga ana karatun Qur'ani muna surutu? Mu daina. Ibn Umar in ana karatun Qur'ani kana magana sai ce ansit, Allahu yatakallam wa tatakallam ant. Allah na magana kana magana, wane ne kuma kai? Amma sai ga wani lokaci sai a ce a sa ai mun sa ne dan jama'a su zo. Abin ya zama, yani ya zama biki kenan ko misali. Shi sa idan mutane suna hira kar ka zo ka sa karatun Qur'ani ka ce to ai Qur'ani ku yi shiru. A to hirarsu suke ba kuma haramun suke ba. Kar ka aukar da su cikin laifi mana. Amma kuma in Qur'ani ya riga cikin tare da in ana hirar ma aka kafa, to ka mutunta Qur'anin, kamance da wancan ya muku laifi, ku mutunta Qur'ani din. Yana daga cikin haƙoƙin Qur'ani guda 16. Kai shiru ana karanta shi, haƙƙin Qur'ani na kanka. Na'am, ka kuma yi tadabburi me yake cewa, haƙƙi ne. Ka san fassarar shi, haƙƙi ne. Ka koyi larabcin da da shi aka saukar, haƙƙi ne. Ka je ka koyo shi, haƙƙi ne. Ka koyar da mutane, haƙƙi ne. Ka karanta shi da tajwidi, haƙƙi ne. Haƙoƙi 16 misali. Araftum? Saboda Allah ta'ala ke cewa an yi min wahayin wannan Ƙur'ani li'unzirakum bihi, dan ne muku wa'azi da shi. Dan ya ce wa zakir bil qur'ani man yakhafu wa'id wa man balagh, da wanda duk labari ya kai mai. Shi yasa Qur'ani zaka yi mamaki yau, subhanallah, masu karanta shi ka san adadinsu, musamman watan Qur'ani yanzu nan duk duniya. Kaga yadda ake musulunta a Japan, zaka yi mamaki. Kuma Amurka jinsu Qur'ani, je ka Amerika, je ka Turai, duk tsiyar da kafirai ke yi, Qur'anin yaƙi ɗagawa yake yi. Za ga kafiri ana karatu kawai yana hawaye, shi kawai ce ni daɗin nake ji, ban san me yake cewa ba misali. Akwai mu'jiza, akwai ban mamaki. Saboda Allah min wahayi wannan Qur'ani dan na mu gargaɗi da shi wa man balaga. A innakum, yanzu ku ɗin nan, latashhaduna anna ma Allah alihatan ukhra, ku ne kuke kafa shaida cewa Allah yana da abin bauta, a haɗa Allah da shi? Kun faɗi haka? In kun faɗa, ƙul, kai manzo ka ce la ashhad, ba zan ba da shaida akan haka ba. Ƙul, gaya musu, innama huwa ilahun menene? Wahid. Allah abin bautanmu Allah ne guda ɗaya. Wa innani bari'un mimma tushrikun, kuma ni na barranta, na yi baran-baran da ku daga abin da kuke shirkata Allah da shi. Bari, bari'un, dole kai ma ka barranta ga barin shirka da duk abin da zai ke ga shirka. Indana waqt khalas. So za mu kwana a nan insha Allah, kuma gaba ce ƙwarai da gaske. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu Ya yi mana arzikin cikawa da imani, ya ba mu gamawa da duniya lafiya. اللهم اجعل لنا من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ومن كل بلاء عافية، واستر عوراتنا، واستر عوراتنا، وآمن روعاتنا، وأصلح نياتنا وذرياتنا، وأحسن خواتمنا، واحفظنا يا رب العالمين، يا رب العالمين، ومن خلفنا وعن أيماننا وشمائلنا يا رب العالمين ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإياكم، وإياكم.